اللهم إنك أنت الذي أنعمت فألهمت،
وأنت الذي فتحت فألهمت،
وأنت الذي فتحت فألهمت،
فلك الحمد كما أكرمت ففهمت،
ولك الحمد كما أكرمت ففهمت،
وقلت وقولك الحق ووعدك الصدق،
وقلت وقولك الحق ووعدك الصدق،
سنقرئك فلا تنسى،
سنقرئك فلا تنسى، وقلت
وقلت وعلمناه من لدنا علما،
وعلمناه من لدنا علما، وقلت
وقلت وعلم آدم الأسماء كلها،
وعلم آدم الأسماء كلها،
أسألك بفضلك من فضلك
أسألك بفضلك من فضلك
أن تعلمني كما علمتهم،
أن تعلمني كما علمتهم،
وتلهمني كما ألهمتهم،
وتلهمني كما ألهمتهم،
وتحفظ ما مننت به علي
وتحفظ ما مننت به علي
كما حفظته عليهم،
كما حفظته عليهم،
فقلت إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
وقلت إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
وصلى الله على سيدنا محمد
وصلى الله على سيدنا محمد
وعلى آله وصحبه وسلم.
وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillah. Kafin mu fara karatu, tarbiyoyi da ake ta tarawa yake ajiye su, ana ta tara su, ana ta tara su, ana ta tara su, ina suke? Malam wa? Qadiri? Malam Khalid? Ba su gun wani cikin ku, saboda kamata yi mu dan waiwaye su, ana ta tara tambayoyi, wataƙila an wuce karatun nesa kuma. Watan da yau hutu ne aka dawo, inda abin da za a duba na tambayar a kawo mu gani. Dan da abinsu da sai kai mun su gida aiko, sai in sa su a cikin jaka. Limamin masallacin ina? Maidile, Malam Mukhtar, a kwana biyu bana ganin sa nan.
Tambayi Aminu.
Ba mai wayarsa Malam Mukhtar, ba mai wayarsa, a kira shi ban ta waya a ji. Na'am? Ina na kira shi tana ta yi baya kusa da waya. Ƙwarai. Kuma a mataki daraja ta ɗaya. Domin ma abin da ya zo a hadisi, ƙiyayya da aka yi ta bisa koyarwar shari'a tana ba da lada a daraja ta ɗaya a babin fala'ilu na imani. Min awsaqi ural imani alhubbu fillahi wal bughdu fillahi. Ta mafi ƙarfin igau da imani yin ƙauna don Allah da yin ƙiyayya don Allah. To karatun shine ya ake ƙiyayya don Allah, ya ake yin ƙiyayya a mai da ita ibada. To a nan ne take zama cikin ƙuran imani. Idan kuma aka yi ta ba a yadda shari'a ta ce ba, to shine za ta zama kuma babban laifi. Amma a gurguje dai, kamar yadda ya zo a cikin wato bayanin ita almahabba ɗin, suna cewa kishiyar mahabba albugudu, shine abin da kake tambaya. Albugudu fillahi, ƙi dan Allah shine ka ƙi mutum ba dan kai kanka ba, ba dan wata maslaha ta kanka ba, a'a saboda Allah ya nassanta ƙishi, saboda ya cancanci a ƙishi ta fuskar ko ƙin Allah, ko ƙin na Allah, ko ƙin abin da Allah yake so, ko kuma ma son abin da Allah yake. Wannan yana wajabta ƙiyayya a babin ƙi dan Allah. To wanda ka ƙi shi da ɗayan waɗannan sabubba, To ƙiyayyarka ba sunanta ƙiyayya ba, ƙiyayyarka gare shi sunanta ibada. Wannan shi yasa Allah ya halicci ƙiyayya. Idan ƙi bai yi alaƙa da Allah ba, ma'ana ka ƙi mutum dan wani dalili na ra'ayin kanka, to wannan ƙiyayya ta zama saɓo. Ta zama saɓo. Zunubi ne da kai a kanta. Da haka rabɗin wato wa za a kiɗin ba kai za ka ce, kai ba kai za ka ayyana ba. In ya zama daga gunka ayyana wa take, to ka ƙi shi don garadin gabanka. Sai muke cewa garari ko? Garadi ne a asali larabci ne. Me garari? Garadi, tunda mu bara muke ce mata, za a ce garari. Mana garadi buƙatar rai shine garad. Shi dan biya garari yange gararin gaba, mana garad. Eh, garad. To wannan ita ce ƙiyayya mai kyau. Kishiyarta wadda bata samu ɗayan sifofin nan ba, to ita ce ƙiyayya mara kyau. Allah ya tsare mu. To a taƙaice dai kenan, Allah ya halicci ƙiyayya domin a ƙi waɗanda baya so, ba dan mu ƙi waɗanda ba ma so ba, dan mu ƙi waɗanda Allah baya so. Na'am.
Wai wasu suna cewa idan mutum yana da tana Qur'ani sai ta zube in ya lahira za ta tsara.
Amin. Ya danganta da dalilin zubewar. Ita zubewar ta iya zubewa dalilin gazawa ko rauni ya samu mutum a cikin haddasa ko wasu uzurai na rayuwa da ba na ganganci ba su sa mutum ba zai iya ɗaukan nauyin bin haddar daga bakara zuwa nasu ba, har yau da gobe a samu ko ta zaizayi kuma ta tafi gaba ɗaya. Idan uzuri ne ya tafi da ita, to annabi ya ce an gafarta al'ummarsa abu uku: da kuskure, da mantuwa, da abin da ya fi ƙarfinsu. Duk abin da ya fi ƙarfinka ba ganganci ba ne, ba sa kanka kai ba, fin ƙarfinka ya afku, annabi ce an gafarta wa al'ummarsa wannan. Haka idan mancewar da mutum yi wa alƙur'ani ta zama a babin fin ƙarfinsa abin yayi, annabi ya ce Allah ya gafarta mai. Amma idan ya zama sakaci ne, ƙauracewa alƙur'ani ne, tsanar ibada ne ya bayu ga zubewar hadda, to Allah yana faɗa wa yaqulur rasul ya rabbi inna qaumi yattakhazu hadha alqur'ana mahjuran. Wannan wata shari'a ce wadda annabi da kansa shi zai shigar da ita a gaban Allah. Wanda suka ƙauracewa alqur'ani suka mai da shi wara a zuhurihim, suka mai da shi nisiyan mansiya, sai Allah ya ce al-yawma nansahum kama nasu liqa a yawmihim hadha. Sai Allah ya mance su, ma'ana ya fidda su daga diwanin rahama. Allah baya mantuwa. Dan kaji an ce Allah ya manta, ma'ana cikin lissafin waɗanda zai wa rahama ba kai, ba zai kawo ka balli ka shiga, sai ya ce Allah ya manta shi. Kuma wannan nake cewa duk sanda karatu ya biyo ina da zakarar da wani mu gane ba duk abin da Allah ya faɗa wa kansa ake cewa ya fi mu sanin kansa mu faɗa mai ba. In kaga Allah ya faɗa waɗanda suka manta Qur'ani zai manta su, zai manta su ya zama babu su a sanin Allah, ya jahilce su bai san da su ba. To in ya manta su bai san da su ba, zai musu hukuncin wa zai hukunta su? Laifin ma wa zai tuno shi, wa zai zo da laifin? Duk shi zai yi. Kaga mancewa nan ba ma'anan ya mance su su shafe daga saninsa ba, a'a, ya shafe su daga rahamarsa, amma yana sane da su, kuma ya ce na zan manta. Kuma za ka ce da Allah mai mantuwa ba. Kenan ba duk abin da Allah ya wasafta kansa da shi ake nufin ka wasafta shi da shi ba. An fahimta? Ka fahimta? To ka ji hukuncin manci alƙur'ani. Ya danganta da abin da ya jawo mantuwar. Allah ta'ala ya mana ludufi, ya tsare mana, ya kulan mana, saboda ma'aiki yana cewa dama ku kula da wannan alƙur'ani, ya fi dabba saurin kuɓucewa. Dabba da take wato a turki ɗaure, aka mance ta aka barta ba a kula, ko dai ta suɓuce ko igiyar ta ummace, wata ran ta tsinka ta. To annabi ya ce Alƙur'ani ya fi wannan dabbar saurin kuɓucewa, ya fi dabbar da ba a kula da ita saurin salwanta. Ai an fahimta? Dabbar da ba a kula da ita ƙarshenta za ta ɓata. To Ƙur'ani ya fi wannan dabbar saurin ɓata in ba a kula da shi. Shi yasa masu hankali suke son kullum akwai wani adadi da za ka ɗiba, ko izo 2 ko 4 ko ka dinga izo 5 kullum, domin wannan shi zai sa ka dinga samun hatama. In kana 2 kullum za ka samu hatama a duk wata. Kaga duk wata ka yi muraja'a alƙur'ani, to in Allah ya so ba za ka manta ba. Maganin mantuwa kenan yawan tilawa da shi. Wannan yasa salafus salihu suke yin qiyamul layl har ma da Qur'anin a hannu, suna buɗe shi su yi qiyamul layl. Ba laifi da yin haka, ya halatta, ya halatta. To na to
Ko ka ce malam ko agola ko kuma shi ma wani fanni da yake cin gado.
A'a, wannan ba batun agola ake ba, ramzi ne na batun gado. Wato kana maganar Hariri ne makama da yake cewa ɗan uwan mata ya hana ɗan uwan mamaci gado. Ɗan uwan mata da a shari'a bai da gado, to ya zama ya gado kuma har ya hana ɗan uwan mamaci uwa ɗaya uba ɗaya gado. Ɗan uwan mata ya hana ɗan uwan mamaci uwa ɗaya uba ɗaya gado. Shine tambayar da aka ce aka yi ta yawo da ita, duk malamin da aka je zai ce ba yadda za a yi haka. Ɗan uwan matarka ya hana ɗan uwanka gadonka, kuma uwa ɗaya uba ɗaya, zai ce hurrin ɗani taƙiyyin. Kun san akwai ish laka rizqun, ish laka rizqun, mawani ulmirasu dai guda 7. To shine aka kore su, aka ce babu kuma ɗaya da ya gindaya. Mata an akhi, kaga an samu zumunci. Muslimin, an samu haɗuwar addini. Hurrin, an kaucewa riki bauta. Taqiyin, an kaucewa abin nan wanda yake kamar asi da bilqatil, ya zama kashewa ya kashe uban ko magajin, ba zai gaje shi ba. To taqiyin bai irtikabin ma'asiya ba, ba abin da ya min ummi wa abihi ko shine wurin taqi min ummi. To sharuɗan dai guda 7 duk ya haɗa na gado, kuma sai ɗan uwan mata ya hana shi, kuma da asabiya ma gadan bai rage mai komai ba. Aka ce ta halal akhu shaqiqu min al-irsi wa qulna yakfika an tabkihi. Aka ce hazzinka a gadan ɗan uwanka kai kuka kawai na rashin sa, ɗan uwan matar ka shi zai gaje shi. Mata ta karɓi tumuni, tumunin ta kaba. Ɗan uwanta ya gaje dukiya du, ya hana ɗan uwan mamaci komai, sai dai hawaye ya ban mai. Shine ake dinga yawo da ita, ya za a yaka. Duk zoron da aka je sai su kori shari'ar, sai ba za ta yi wannan.
Ranar ayi da alƙali da kawai suka yi haka. Isa da kana gama suka ce da Allah ma ka ba mu nan.
A ba su kwafinta, ai abin da shi wanda ya amsa tan kuma ma a waƙe ba da amsa. Kuma irtijalan ya ce zai malami ɗaya aka samu ya ce zai yi, ya ce zai yi. Inna zal mayyita allazi qaddama shar'u akha irsihi ala ibn akhihi rajulun zawwaja ibnahu bi ridahu an hamatin lahu wala garwa fihi thumma mata ibnuhu wa qad alikat minhu wa ja'at bi ibnin yasurru zawihi wa huwa ibnu ibnihi bi ghairi mira'i wa akhu irsihi la tamwihi wa ibnu libni as-sarihu adna ila al-jaddi wa arab irsihi min akhihi ولذا حينما تؤجب للزوجة Tumna turasi tastawfi wa takhallal akhu shaqiqu min al-irsi wa qulna yakfika an tabki. Mutum ne, ina takardun tambaya su ake jira ba kawo ba muke yin ta da ka. Takardu da ake rubuta na tambaya zo ka karanta su. Rajulun zawwajabnahu birdahu an hamatin law, yadda karatun yake jama'ar annabi, yadda wannan gadan yake, mutum ne ya aurar da ɗansa ga baban matarsa, ɗanka ya auri baban matarka. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ya halatta. Ɗanka zai iya auren baban matarka, haramiyarka halaliyarsa, baban matarka, ba wai mahaifiyarsa ba, kishiyar mahaifiyarsa. A shari'a mutum zai iya auren babar kishiyar babarsa, da akwai aure tsakaninsu. Amin ya rabbi. To idan ka auri babar kishiyar babarka, sai Allah ya ba da rabo, sai ta haihu da kai. Ɗan da ta haifa ba ƙanin kishiyar babarka ba ne? Uwarsa ɗaya? Uwarsa ɗaya. Ɓoye nasabar uban aka fito da ta ɓangaren. Da haka kaga ƙanin kishiyar, ƙanin wato, kishiyar baba mutum ce. Saboda haka a gun ubansa kuma shi ɗan wannan jika ne, ɗan ɗansa ne. Shi kuma ɗan ɗa yana hana, wano jika na ɗa namiji yana hana ɗan uwa shaƙiƙi gado. Shi kenan karatun. Amin ya rabu. Sadaka ya babu ba ya yi abin nan, ya jibinsa. Ya yi hajibinsa ba zai gado ba. Kuma ɗan uwan matarsa ne. Ɗan uwan matarsa ne kuma bitali jikansa ne. Sai aka ɓoye wannan nasaba aka fito da wacce dan a sa malamai su ce ba zai yiwu ba, a ƙarshe a ce zai yiwu. In aka yi kaza aka yi kaza zai yiwu. An fahimci karatu? Amin. Amin ya rabbi. Na'am. Amin. Eh? Zai yiwu. Ai magana aka kawai ya za a yi kaza ya faru aka ce in aka yi kaza. Ya za a yi kaza aka ce in aka yi kaza. Misali waɗanda suka je wa Shehu Abdulkadir da tambayoyin da suka yi masa guda 100, ai ga da ita iftiradat ne. Wace ibada mutum zai yi a duniya sai da yake shi kaɗai ne babu mai yin irinta? Tana cikin tambayoyin. Wace ibada ce wadda mutum zai yi ta a duniya sanda yake shi kaɗai ne yake yin ta babu mai yin irinta? Ya ce je ɗakin harami a fitar da kowa ya dinga zagaya shi shi kaɗai. Duk duniya shi kaɗai ne ke irin wannan ibada, don ba wani waje da ake yin ta sai wannan wuri. Sadda ka zama kai kaɗai kake to duk duniya kai kaɗai kake nau'in ibada da ba mai yin irin. Ka gani an yi ba ai ba dai an yi hakan an kuɓuta ko ba kuɓuta ba. Halas. Mafita ake nema irin ta 100 suka yi mai. Wanda a ƙasma babu abun. Amma da faɗar zai ce ga abin da za a yi sai aka kamar da na kawo muku na maganar mai azumi. Ya ce yini 8 ne ma. Nau'i 8 ya kawo. A nan mun yi ai karatu. Wanda ya wayi gari lafiyar salau garau yake kuma ya ci ya sha ma ya kusanci iyali kuma a watan azumi ya kuma ƙarasa azumin babu ko ramuwa kansa azumin yayi kamar na kowa. Ya ce mutum 8 ne. A sadda kake lalaban ko ɗaya babu kai, shi kuwa ya san 8. Ya ce iri kaza, iri kaza, iri kaza, iri kaza, iri kaza. Kuma take duk ake wannan. Shi ne ce darastul ilma hatta sirtu qudban. Wa niltu sa'ada min mawlil mawali. Ana nashrul ulumi wa darsu shughli. Ana shaykhul wara li kulli iman. Alhamdulillah. Amin. Na'am jama'a.
Ita ma mace kamar misali da jini, sai tana cikin jini sai ɗauke kuma ya rana. Ita ma za ta
A sai ta rama. Za ta rama shi. Za ta kama baki daga sadda ya ɗauke, amma za ta rama. In dai bayan alfirjir ne ya ɗauke shi kenan wannan ranar ta kama ta. Bata shiga ciki ba.
Na'am.
Kamar masu yin sallah kamar da asar, masu yin kamar wanda bai azahar ba, wanda zai shi ke asar.
Na'am. A malikiya ba a yi, na dai fahimci tambayar katse ka, a shafi'iya ana yi, mai azhar ya koyi da mai la'asar, ko? A malikiya ba a yi, a shafi'iya ana yi. Hujjar malikiya ta cewa ba a yi, inna ma ju'ila al-imamu li utamma bi fala tukhalifu. An sanya limami dan a koyi da shi, kar ku saba mu. To idan liman ya zama kana yana la'asar, kai kana azhar, imami ya ce an ka saba liman. Annabi ya ce la tukhalifu, ya kore duk nau'in mukhalafa tsakanin mamu da liman. Shafi'i kai kafa hujja da hadisin yaro da yake zuwa nan tare da ma'aiki ya sallah, kuma yake koma can hayin su ya ne musu sallah, saboda babu wanda iya Qur'ani sai shi. Shi kuma yana nan kullum gurin ma'aiki. In an yi sallah da shi gun annabi kuma ya koma ya musu can. To imami ya ce, ko malika suka ce, domin wannan magana bayan imami ta zo. Sai Malikawa suka ce wannan ba za ta karɓu ba. Saboda dalili biyu. Sallar da suka yi da annabi ita ke koma yana yi da su. Ba daban-daban ba ce. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai gindayar uzuri na babu wanda zai musu su a can. Da haka a babin larura ake. Amma kai za ka iya yin abu, ka iya karatu, su ba su iya ba ne. Sai suka ce sai a yayi irin wannan kaɗai lokacin ko uzuri irin wannan, a nan ne kaɗai za a iya yi. Shi ma kuma sallar da yake ita ke zuwa su ne, ba wata daban ce ba. Saboda haka a gaskiyar magana ba san rai ba, ra'ayin malikiya ya fi ƙarfi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Malamai suna faɗa cewa kawai da tauhidi da aka rubuta wa
Ni ma ban san waye rubuta shi ba. Ni ma ban san waye rubuta shi ba qawaidi. Kuma baya ga haka ma ina yawan ba da shawara a ɓangaren tauhidi a baya da shi, domin akwai wasu aƙidu da ba a ash'ariyya suke ba. So na fayil garad da na fayil tasiri dabi na fayil dusul kulli, waɗannan duka a cikin duk ummahatu na tauhidin ash'ariyya babu su. Babu, ba ka samu su. Ga su al-manhaj al-faridi nan kwa duba za ku gani su ne ummahatu na aqida. Amma haka ga babu waɗannan su na fayil garad na fayil tasiri dabi, hadda kuma su wani hudusul alim wajibun lillahi ta'ala. Kaga nan ai babu wani aiki da yake wajibi kan Allah. Fi'lu kulli mumkinin, wani ya ruguje ma a ash'ariyya. Fi'lu kulli mumkinin aw tarku ja'izun. Duk wani mumkini yinsa ko barinsa a gun Allah halal ne, babu wani abu da yake dole akan Allah. To amma kuma cikin qawaidi an ce hudusul alami wajibun lillahi ta'ala. Allah ya yi mu dole ne. Kaga da matsala. Da matsala. Na'am.
Dama wannan tambayar na jima za ni shi cewa in na zo biya shi a makaranta
Eh. Ka zo wajen.
sai rasa waya ma da fasaha. Gaskiya ne abu sai da ba da ma'anar sa kai.
Eh.
Ko da su ko da za da ba da ma'anar.
Eh, gaskiya. Wajibun lillahi ta'ala. Na malam Muhtar. Eh, suna nan da yawa. Masu sauƙi sauƙi ko? Ga Ummul Barahin. Kaga yana da sauƙi. Kuma ga mai neman ƙarin bayani kuma sai nemi sharhi, ga sharhin sanan tare da sharhi. Ummul Barahin. Ummul Barahin. Eh, wanda ake to ai zaka ciki na cikin shi ne Ummul Barahin, na sakandaren wannan da ake ya dan yi tsauri. Sharhin. Eh, sharhin nasa ya dan yi tsauri, amma na cikin bai da wuya. Kuma ya tattarar da tauhidi lafiyayye na abin nan na ash'ariya. To, wai kamar me? Ɗalibai su me da shi? A iya karanta shi. Ban ga laifi a cikinsa ba. Na'am. Masail abin laisi ku?
Ni dai ban ga wani aibi cikinsa ba. Na'am. Yakan halatta da sharaɗi. Aran mazhaba ba haka mutlaƙan ba ne. Sai idan mutum ya kai matsayin mujtahidi a mazhaba, zai iya sanin usulu na mazhabarsa da usulu na mazhabar da zai ara. To sadda mutum yake da ihtiyadi a cikin usulu na mazhabar da shi yake da wanda zai ara, wannan shi zai ba shi damar iya yin tarjihi, zai iya gane hujjar da tafi ƙarfi tsakanin ta mazhabarsa da ta yanzu. Abinda wannan karatun kai ba za ka gane me nake faɗa ba. Wato yanzu nan galiban in za a yi malika jaraba, meye usuli na malikiya ba za su ce ba, ba su san su ba, saboda ba babun su ba ne. Yanzu nan kawai muna karanta natijar usuli ne na maza, ya aka fitar da waɗannan ahkamun, hatta malamai ba kowa ne sani ba. Yanzu ba duk ba maliki za ka ritsa ba, meye ka'idodin maliki a gun tabbatar da hukunci ko kore shi. Ba duk malami za ka yi wannan tambayar ba ka sa shi rawa ba. To ka gani shi yasa mutane wanne wai mai usulu din. To yanzu muna yaƙin ma gyara alwalar tukuna, ai muka ɗauko wannan ba wuya ne da shi ba. Ga alkaukabul waqad nan, alkaukabul waqad, eh, ai abin da ya kunsa kenan. To amma inda rigimar take, yanzu muka ɗauko shi muka sa, sai gurin da ya zama sahu ɗaya. Sa karatu na ɗaya, na biyu, na uku duk daina zuwa za a yi nan, saboda ba za a fahimci ma me kake ba. Hadisi ne guda ɗaya za a yi masa rassa rassa, a ƙarƙashin rassan a yi rassa, sai ka samu far'i 100. Sai an tattaro su, sai a ce to an kaɗa ka zuwa ga nukuɗar farko. Sai ka ga mutum ya rasa ina aka fito ina aka nufa, saboda mai mustawansa bai kai wannan gun ba, ba zai ɗaukan wannan karatun ba. Amma wanda ya yi wannan, ya yi wannan, ya yi karatunsa ya yi fara ƙwari, to sai a sa a hankali ana yi, a hankali ana yi, sai a fahimta. Amma haka a jam'i nan, gaskiyar magana mu ce mu zo mu sa ilimin usulul fiqh, to Malam Muhammadu so kake ka fasa makarantar nan, ka bar matasa suna mararin su suna zuwa ana taruwa. In ban zo ba ana zikiri ana ta murna za a yi karatu, kar a zo sadda zan zo kuma nan nishaɗin zai tafi ana gyangyaɗi. A zo a koma karatun Malam Abdullahi lale maraba, bismillah algata mana, bismillah, jiki yayi kyau ashe. Kar a zo ana karatun sarfu kuma binna, bismillah a jingina do Allah, eh, a zo a jingina, kar mu koma ta karatun Yasunur Rasin. Maraba lale Yasunur Rasin. Akwai Malam Kabiru Yagi, ma Allah ji kansa, shi ma rasu. Malam ba Kabiru Yagi ba, ɗaya Malam Kabiru ya kasa, eh, shi ne ke hisunu. To an zo wannan af'alu ɗin, ka san su ba fassara ake ba, kawai wannan magwadan ake fitarwa. An fitar da ɗaya ma sauran tafiya suke kawai suna bi. Aje baka baka na dak da kuwa ƙaƙara ga. To akwai wani bawan Allah shi kuma baya fashin karatun yamma. To duk sanda aka zo hisunun nan sai aka ɓata rai, tagumi ya ta tsaki. Da an buɗe hisunu, da an buɗe hisunu to ya dinga tsaki kenan har a idan. Sannan dai aka ce me yasa ana karatu kana tsaki? Yace to dan me ba zan tsaki ba? Wani irin karatu zaka yi kamar ana fasa dutse. In ban yi tsaki ba me zan yi? Sai ana tsakiyar karatu sai ya katse, sai ya sa wa mutane wani karatu kamar ana fasa dutse. Wai saboda kamar sautin da juna sai gaji kamar ƙarar aradu ratatatatata haka. In aka shiga wasu af'alin sai ai baiti 12, kalma ɗaya ba ta buƙatar fassara, mizanin kawai ake nema. Saboda haka kaga irin wannan karatu ba karatu ne na jam'i ba.
Karatu ne na ahliya wanda matakin Arabiya sai kai matsayin da an ba shi awon zai fahimci me kace, sai a ɗora ai ta yi. Amma Allah so ya dai za mu samu da cewa kai mu yi wani abu. Karatun wannan mu ba shi mataki ya zama na akwai mustawa ali, akwai mutawassit, akwai almustawa adna. Mu ware wani mataki na koyar da zurfafan ilimai. Wannan yana goyon bayan ka akan haka. Eh? Eh wallahi to ai da to da su ka kawo wannan cewa buɗe wani kisimi wanda zai ɗauki alhakin koyar da ilimai masu zurfi. Eh to ai dama shi musallahu a yanzu ko don kare kai wajibi ne. Saboda yanzu ka gani irin yadda aka tasamma, banda dai Allah ya taimaka gumu te gumu an ɗan samu lafawa. Amma fa da abin da aka ɗauko duk wani hadisi da aka san addinin ƙasar Hausa ya gina a kai sai an kai shi ƙasa. Abin da fa da aka ɗauko kenan. Ba Buhari ba kowane ne ya ruwaito shi. In dai yana ba da mafaka ga addinin da mutanen ƙasar Hausa suka gina a kai, to an shirya sai an kai shi ƙar don a rasan musu da hanyar fita, sai dai su rungumi sabon addini kawai. A fahimci wannan? Amma an ɗan samu lafawar abin sai dai fa kakkara mutumin da yake da ajanda kakkara kakka gafala. In ya ga kafa zai kuma tasowa. Yanzu misali, ƙira'ar Warshu. Ai kun ga duk a irin rigingimun da ake yi ba a taɓa samun wani malami da ya ce ba ta inganta daga annabi ba. Amma a aikace an tafi da kwarjininta ko ba a tafi da shi. Yanzu ya zama da ma har mu ɗin mutum baya son yinta. Saboda yaƙin ya ci mutum bai sani ba. Amma fa kaga ita ba a ma taɓa samun wai inkarin annabi ya yi ta ba. Ba a taɓa samun wanda ya jara'ar faɗa haka ba. Amma kaga kafe wasu gurin cin dunduniyarta ba don komai saboda an san addinin ƙasar Hausa a kanta. Ta sa ƙaharan sun share ta yanzu ba ita. In ka ji ana Warshu gardawa ne. Yanzu ku malikawan ko mu Muhammadawan kunya mutum yake ci wa duhi saboda yana ganin ba gidaje ne shi. Amma fa ba mai Musa annabi yayi wa duhin nan ya faɗa ya karanta ta wa duhi. Kuma ku sani wannan ƙari'in na Misra Abdul Basit ita ce ƙira'ar da yake gadara da ita idan zai burga, da Warshu yake yin ƙira'a. In zai karatu a gurin burga, ƙira'ar burga ta fidda kunya, ta fidda abin nan gwani, to da Warshu yake. Kuma ya zo a hadisi ma da ita annabi zai karatu ranar lahira. Ya zo a hadisi da ita annabi zai yi karatu. Bayan an karanta Taura, to annabi zai karanta Qur'ani da Warshu, ƙira'ar Warshu ma'ana. To shine irin wannan matsalar kaga ita ce take hukunta mana. Dole mu tsaya ilmul hadis a daɗa faɗaɗa shi a cikinmu saboda kaucewa irin wannan rintan. Allah ya sa mu dace. Tambaya ta ƙare ne za mu rufe da addu'a. Dama cewa ne yau kan mu shiga tambayoyin za mu saurara saboda an daɗe ba a amsa su ba. Na'am. Ito, an wuce amma mala awwalu kai agunka aka wuce wata shi bai ji amsar ba. Tambaya ce aka rubutu, shi mai tambaya na cewa ya ji wani malami a radiyo yana fatawa babu kyau a karanta mu mace alƙur'ani, saboda za a iya karanta ayoyi na hani ko na umarni wanda bai aiki da su ba, za a azabta shi da wannan. Mun amsa su, amma ku yi haƙuri saboda wataƙila shi mai tambayar Bai ji wannan amsa ba. Kuma kan kumanta ni a ɗan wannan ƙaramin ɗan wannan kurkin masallaci a nan na ba da wannan amsa, shi kuma mai maganar ya yi ta ne har maƙotan ma jiha suna jinsa. Duk jihar Kano kowane gida da kowane saƙo, in dai an kunna rediyo a lokacin an ji magana. Ka gani ka shirya da cewa za ka daɗe kana ba da amsa, ba ta je wasu wuraren ba, musamman in ba zuwa aka yi wannan gun da ya aka yi a gun, shi ma lokaci ɗaya akwatin rediyo ta sada mutane da amsa. Za a daɗe wani bai ji wannan amsar ba. Kan kai mamaki wani sai bayan shekara 20 ya wannan tambayar. Jama'a, wannan hujja ba hujja ba ce mai tushe. Ya zo a Madkhal na Abu Abdullahi ibn al-Hajj, ya faɗi wannan magana mai kama da wannan, wadda shi ɗan Fodiyo ma ya ciro ta a cikin Ihya Sunna, cewa makaruhi ne a karanta mace Alƙur'ani saboda gudun kar a karanta ayoyin da za su zama hujja kansa, sai dai idan za a dinga kaucewa a zaɓi ma'ana ayoyi waɗanda za su zama kawai na rahama ne, na gafara ne, su za a dinga karantawa. To, abu na ɗaya, mai ba da wannan fatawa ya kamata a san matsayinsa, ya yadda da farko ya yadda ma da shi Ibn Alhajin ya yadda da fatawar ɗan Fodiyan ko mai amfani da su ne. Kaga wannan wani abu ne muhimmi. Abu na biyu, Shehu ɗan Fodiyo qaddasallahu sirrahu a farkon Ihya Sunna yayi wani bayani muhimmi da ya kamata kafin a shiga cikin littafin a karanta shi. Yayi bayanai muhimmai waɗanda su za su wakilci abin da yake nufi a ciki. Ba duk abin da Shehu ya rubuta a cikin wannan littafi yake kansa ba. In ka duba shimfiɗar da ya za ka gane wannan. Abu na uku, duk mas'alar da take ijtihadi ne na wani malami, to ba za ta zama ta kai matsayin da za a halatta ko a haramta aiki da ita ba, sai dai ya zama taharri a babin ihtiyati, amma haramta a ce bai halatta ba sai nassi. Abu na uku, abu na huɗu, nassoshi da yawa sun nuna kyan a karanta mamaci Alkur'ani. Ibn Alhaji kuma bai kawo su ba, balle a san da wani dalilin ya dogara gun kin yin aiki da su. Daga ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da isuwar ladan aiki ga mamaci idan mai rai ya masa hadiyarsa. Hadisi shahararre da duk kuka sani, in ɗan adam ya mutu aikinsa ya yanke sai abu. Sadaka da za ta gudana, ko ilimi da za a amfana da shi, ko ɗa da zai masa addu'a. Mafi girman addu'a Alƙur'ani, domin kamar yadda ya zo a cikin hadisi, duk ayar da ka karanta Alƙur'ani ba ta ƙasa da lada 25, harafi ɗaya duk a ciki. Duk ayar da ka karanta, ba a ce banda ayar azaba, banda ayar rahama, a'a, da sifa magamiya annabi yi magana. Ƙayyade wannan umumin sai da nassi. Duk ayar da ka ji Alƙur'ani ko akan me take magana, in ji annabi, to da harafin da yake kowane harafi mafi ƙarancin ladansa 25. Annabi fa bai togaci ya ce a sai dai aya iri kaza ko aya da kake aiki da ita wadda baka aiki da duk wannan bayanin babu. Kuma annabi ya san duk da wannan rabe-rabe, kuma annabi shine wakilin Allah. Abu na huɗu kenan. Abu na biyar, idan akwai wanda zai karanta aya a masa azaba da ita, to mai rai ne ba matacce ba, mai rai ne a wula da kai ya karanta. Mai rai in waccan hujja ta inganta, to kai mai rai kai ne aula da ka san irin ayoyin da zaka karanta Alqur'ani, domin kai akwai alƙalami kanka, amma mamaci an ɗauki alƙalaminsa. Musamman abin nan da ake karanta ba shi ke karanta, waninsa ne ke karanta.
Annabi ko ya faɗa duk aikinsa an yanke sai nagari kawai iri uku. Ko dai sadaka jariya, ko ilimi da za a amfana, ko ɗa nagari da zai masa addu'a. Kenan ayyukansa nagari. Daga wannan wasu suke cewa saɓani ya taso, ba kan mu shiga cikinsa, amma dai yana da famfar meman nisa tsakanin hujjoji. Wai za a azabta mutum dan ya bar wasu asaru na miyagun ayyuka a duniya, za a mai azaba? Wasu suka ce za a yi, suka kawo dalilan su, suka ce a in ya mutu an yanke zunubi baya tadda mutum bayan mutuwa. Suka kawo hujja da wannan hadisin da wasu dalilan. To amma ba wannan ne karatunmu ba. Dai abu na biyar shine ruskuwar ayyuka zuwa ga mamata tabbas ne. In muka ɗauki cewa za a kama mamaci da aya da aka karanta bayan mutuwa ta sa, to mafi cancanta da kai ya karanta wannan aya rayayye, kai ya karanta ta a halin rayuwarsa shine aula fiye da ya karanta masa bayan ya mutu an ɗauki alƙalami kansa. To in dai ku ba a hana shi ba ya karanta wannan aya yana raye kuma Allah ya bashi lada, to babu yadda za ta yi a ce bayan ya mutu kuma wani ne ya karanta kuma a mai azaba, bayan a raye ma ya karanta ba a yi masa azaba da karanta ta, lada aka bashi. An fahimci wannan? To alhamdulillah.
A zo makaranta mana.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda haka a gurguje dai jama'ar annabi, karanta wa mamaci alƙur'ani da neman ya samu tabarruki sunna sahabbai ce. Sabban annabi sun kasance suna karanta alƙur'ani junansu, suna hadiyyar ladan ga junansu. Kuma mafi girman ibada, mafi tsarkin ibada alƙur'ani. To ga cewar nan tana buƙatar nasi, da ka karanta alƙur'ani ga mamata aiki ne mai kyau. Allah ta'ala ya kai musu ladan abin ya kuma sa ya zama sanadin yafe musu zunubai da mu baki ɗaya. Lokaci ya tafi jama'a. Na'am, lokaci ya tafi. Ƙara ɗaya muna zuwa, akwai takarda karanta guda ɗaya, daga ita sai a tsaya da sai wani satin sai mu rage minti 15 a karanta raguwar.
Ina ba shi naman sallah. Ya halatta na ba shi? Kuma idan Kirsimeti ta zo, shi ma yakan je kasuwa ya siyo nama ya kawo min. Ya halatta na karɓa? In na ce masa me yasa ya siyo, sai ya ce mu 'yan Kano ba mu da sanyi.
Game da ka ba wa Kirista ko kafiri ma da sifa magamiya hadiyar naman sallah, ba kuma naman sallah ba ma, kyautatawa da sifa magamiya. Alƙur'ani ya tabbatar da wannan, ya yi horo da yin haka. A faɗin Allah, la yanhakum Allah anil ladina lam yuqatilukum fid din, muddin musalimi ne baya yaƙar musulunci, baya gaba da addinin musulunci, ana zaman lafiya da shi. Allah yana cewa la yanhakum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhi. Allah bai hana ba ku kyautata musu. Har ma ya ce inna la yuhibbul muqsitin, ina son masu kyautata wa waɗanda ba musulmi ba. Sai ya ce inna ma yanhakumullahu anil ladina qatalukum, waɗanda Allah yake cewa ayi wa kazan nan ayi kaza, ba duk kafiri ba. Sai alladina qatalukum fid din, kafiran da suke harbiyai ko yaƙi na makami ko yaƙi na sunkuru, sun bayyana ada'insu ga musulunci. Wa zaharu ala ikhrajikum an tawallaw ma tawallaw minkum fa ulaika humuz zalimun. Wannan su Allah ya hana a kyautatawa. Game da Kirista ya baka, akwai hadisi da yake tabbata hadiyar duk wani abu da zai zama dan sa sai hanta ga mai rai, ba ma maganar mutum ba. Duk mai rai fi kulli zi kabidin ajarun, duk wani abu mai hanta, in ji annabi, dan sa hantarsa da ruwa ko abinci ko abin sha akwai lada. Annabi Iliyasu alayhi salatu wassalamu yana daga irin mahamidu nasa, in ya je cefani Yana yin cefanen gidansa da na dukkan nau'in ƙwarin da suke gida. Eh, zai siyo siga da zai watsa wa shazumamai, zai siyo hatsi ko dawa ko gero da zai watsa wa tururuwai. Duk dai nau'in irin ƙwaron da ya gani a gidan zai duba wani abu ya fi so, in ya je cefane zai ce iyalan nawa da yawa. Kowanne zai kullo irin nau'in abin da ya fi so ya zo ya zuba a gidan. Ce ga naku ga na sauran iyalin gidan. Saboda wannan magana, cewa duk mai motsi akwai lada a cikin dansa sa masa. Mu hoda muke siyowa da shinkafa bera da miya. Ko yanzu ma ina cigiyar shinkafa bera da Allah inda mai kyau. In yi wa nawa iyalin guzuri. Beraye ne suke damuna a gida, amma ni shinkafa bera zan siya in kai musu. Wace iri ce mai kashe su da wuri? Eh, akwai? A tawo min da ita. Ai kowa daidai matsayinsa zai. Na'am. Na'am. A ya halatta mana. Da bai halatta ba zan ce a kawo? Halal ne. Sai dai in mu'tazila, in mazhabin mu'tazila kake. Amma mu sani ba. Ai su mu'tazila ba wai kamar bera ba ma haka da zaka je ka zuba masa wannan dafi ya ce ya mutu. Sauro da zai hau ka cije ka, wai in dai zaka iya zaka rama sai dai ka kama shi ka cije shi ka sake shi. Amma wai ba kashe kai ba, cizon kai. Da haka abin da su suka fahimta a nassi sai dai ka cije shi. Eh, wal juruha qisasu. Miki ana yin sa kigo kisasi shine abin da kai aima. Cizon kai ba kashe kai ba. Sai ka cije shi. Sai ka san ta yadda za ka yi ka cije shi ka sake shi. To ba mu sani ban wannan kake bi. Da haka jama'a, Kirista kuma ya baka naman Kirsimeti in dai ba shi ya yanka ba, ka iya ci. Dalili kan wannan, da'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa da'amuhum wa da'amukum hillul lahum. Alqur'ani ne faɗi wannan. Abincin Ahlul kitabi halal ne gare ku, na kuma halal ne gare su. Abin da yasa ake cewa in ba shi yanka ba saboda masu ƙudurin Trinity a cikin su. Cewa Allah ɗa Allah, Allah uwa, Allah uba, Allah rai mai tsarki. Wannan kaga bai halatta yanka ka ci ba. Bai halatta yanka a ci ba saboda ya taslisin Ubangiji. Ana izinin sa mushriki. Amma in su a kasuwa ya dafa ya baka ka iya ci in dai ba alade ba ne. Yan shi alade bai halatta ba ko a hannun wa ka samu naman alade bai halatta ba. In ba sa cewa Allah uku ne za ka iya aure Kirista. Su ne ba za su Kirista ba zai auri musulma ba. Ya danganta da aƙidar su. Sai a yi hira da su a ji. Allah nawa ne? Allah ɗaya ne. Annabi Isa ya bawan Allah ne, ka iya aurarta. A Annabi Isa ɗan Allah ne, to wannan ba aure tsakaninka ne. Wasu daga malamai suna cewa za a iya. Na'am, na'am. Eh? A kai ka hira da dukka? Kai musu kakka zalunce su, sai ka hira da su. Suna nan da coci iri-iri, wani baya shiga ta wani. Rigimar take tsakaninsu da juna ta fi wadda take tsakanin mu. Wa? Akwai masu itiki da haka, akwai suna da yawa kuwa wanda sun yarda bawan Allah ne. Eh, akwai har imani da Annabi ma, akwai wanda sun yarda Annabi Muhammad gaskiya ne. Akwai su. Eh, akwai ƙwarai kuwa. Ah, to yanzu dai ka gani na karanta akwai World Islamic Encyclopedia na Slautary. Na yawan kawo muku magana da ya faɗi.
Yana cewa ma shi ya tabbata watan wata rana duk kiristan da suke nagari za su yadda da cewa Annabi Muhammadu magaskaci, kuma kirista ne bai ba addininsa ba. Yayi bayani masu tsayi, ya ce a ɗan Ƙur'ani kawai. Dan me za mu dinga musa mu ce ba saukan mai aka yi ba? Littafin da ya ratso shekara dubu da ɗaruruwa ba a iya ƙara in ya ce among his miracle which is proud of his holy Quran, which is real book revelation which was revealed to him by God through angel Jibril, judging from the nature and the attitude of the people of his time, who try to destroy and destabilize all what he said or do, but they have not succeeded in adding or subtracting anything from this book. Ya kora magana, ya kora, ya yi ta faɗar hujjoji. Ka gani? Ran littafi ma da aka kawo na wani John Davenport da yake kare musulunci, Kirista ne. Gashi wani ya zuro mun, Kirista ne ya rubuta shi, yake kare musulunci, yana difa'i, yana yan uwansa Kirista raddi kan cewa addinin Annabi Muhammadu da Alƙur'ani, yana yin kariya, yana yin hanzari ga Annabi da Alƙur'ani. To yanzu kaga ka ce dukkan su ba su yarda da Annabi ba, illa dai ka ce suna kan shari'ar su waccan, ba su dawo kan tasa ba. Waraqatu ibn Nawfal, shehun na Khadija, Waraqatu ibn Nawfal shine shehinta, duk matsalolinta na imani na ruhi a gunta ta san Allah. Hatta su da ma'aiki, bari bari ka ga zan maka maganinsa, ta buɗe kanta, ka gan shi, ya ce ya ɓata, sai ce to ta rufe kai, sai ta ce sai ya ce ya dawo, ce to mala'ika ne. Da aina ta san wannan ilimin? Agun shehun ta Waraqatu ne. A tun kafin ma'aiki zo akan hanifiya take. Waraqatun nan kirista ne, kowa ya san haka. Sadda ma aka fara yau annabi wahayi ya shiga wannan dimur, agunsa ta kai shi, shi ya karfafi manzon Allah. Ya mai tambayoyi, mai tambayoyi, ce to ina tabbata maka akwai rigima gaba tana jiranka, kai ne annabin da ake jira. Shi yawa annabi wannan bayani, ya ce ina ma zan yi tsawon rai in ga sadda za a fidda kai daga garin nan. Ya ce awa mukhriji yahum, duk dangina ne yanzu za su kore ni daga. Ya ce kamar ga abin anai mun sani shi da dadewa, sai sun fidda kai. Awa mukhriji yahum, yanzu sai an dangina ne duk babare, ‘ya'yan baffa ne da ‘ya'yan ko ka haɗa kaka ko a uba ko dukkan Makka haka take. Wa ke iya fidda ni a yadda nake a Makka? Gaba da baya ɗan dangi ya ce kamar ga ka an fidda kai. In yansur in yudrikni yawmuka la'ansurannaka nasran mu'azzaran, kamar ga ka an fidda kai. Haka ka gani ashe ba duk Kirista ba ne ba su yadda da ma'aiki. Shi kuma wannan da nake faɗa maka, in ka duba hujjojin kai ma za ka ƙaru. Ka sami wannan littafi a library ta Kano akwai shi. World Islamic Encyclopedia, kafiri ne ya rubuta shi. Washi Job Slaughter ya yi bayani na hujjojinsa na gamsuwa cewa Annabi Muhammad aikakke ne. Bayan duk dalilansa ya ce mu ɗau Ƙur'ani. Ya kawo dalilai da hujjoji irin matsaloli da abin da Alƙur'ani yake fuskanta, amma har yau yana nan yadda yake. Ya ce wace hujja ake nema cewa abin nan Allah ne ya saukar da shi bayan wannan? Ya ce in ci gaba ne mun fi su. Duk wani abu wanda za a juya ƙarya ta zama gaskiya sama ta koma ƙasa daga gun yake fita. Kuma duk dabarunmu sun ƙare. Duk technology mu da iya ƙirƙire-ƙirƙirenmu da ƙere-ƙerenmu, ya za mu iya canja musu littafin nan? Ku kun san duk mun yi. Amma da mun yi sai ya bayyana tuƙui, sai mu ga ya daban. Duk dabarun da za mu yi mun yi. Ya ce wace hujja ce za ta nuna mana gaskiyar wannan addini da tafi wannan? Haka ala ayi halin jama'a, Allah ta'ala ya ƙara mana imani. To ya zama na ƙarshe saboda lokaci ya ja da yawa jama'a. Nam.
Ya ce me?
Yake cewa kamar irin mamaci ya bar shi.
Na'am. Na'am.
Duk motar da ta wuce ko mashin da ya riga ta zuwa, wannan ba shi da
Ba shi da me?
Ba shi da ladan da za ta
To a gaskiyar magana
Kuma da kuma yake cewa shi yana wasiya ma idan mutuwarsa ta zo, duk wanda ya zo a ƙofar gidansa ya yafe, sannan ya yafe kayan idan an samu kuma da iyayensa suna da idan sun mai irin wannan addu'a kan Qur'ani da zaman su wannan addu'a za ta amfane shi.
To tambaya guda biyu ce kai ta. Mu faro da waccan. Ta cewa wanda ya je a farko kafin gawa ta zo bai da ladan. To wanda ya faɗi wannan magana gaskiya na buƙaci shi za a tambaya ina ya same ta. Mu dai abin da yake a cikin littafai ma sunnar raka gawa a wuce gabanta. Amma riga ta zuwan nan shine sunna. Ko a nan akwai, ko a nan wal mashu amamal janazati afdalu yana nan. Ko a nan littafin akwai. Kuma nasi ta sa ta gaba a wuce gaba ta to a baya afdalu. Ba dole ba ne amma an fi son haka. To ya kuma zai akasta? Kaga shi ake buƙata a ji dalilinsa. A nassi dai abin da aka ce ma mafifici ka riga ta zuwa, dan me in ka tafi gabanta za ka riga ta zuwa, ka tafi gaban gawa za ka riga ta zuwa. Kuma an ce afdalu shi yafi. Wannan kenan. Magana cewa mutum ya ce ka mai addu'a, na me za a kafe sai an masa addu'ar? Ai ba shegiya bace addu'ar da ake za a nemi kai da ita. Duk shaƙiyin da ya ce in ya mutu kar a yi mai addu'a, kar a yi masa. Ku tarkata shi kamar mushe ku rufe. Kuma jama'a ni sharar da nake ba mu ma, dan wasu zai su zo su yi wannan tsagerancin ma ce su ba sa son addu'a, kuma a zo a yi ta mai rigimar sai an musu. Jama'a, in ya zama dole sai ka raka irin waɗannan masu taurin kan wanda suke wa Allah karan tsaye, su ce su ba sa son addu'a, in sun mutu kar a yi musu. In so samu ne ma kar ka je jana'izar waɗannan, bai kamata ka je ba, saboda waɗannan da kansu sun faɗi su suwaye su. Kai waye za ka ce kai maka addu'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam zai binne sahabinsa da hannunsa mai albarka. Sahabin da ya musulunta a hannunsa, ya rayu a gabansa da tarbiyarsa, ya mutu a hannunsa, ya binne shi da hannunsa, amma zai ce istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al. Ku tsaya ku yi masa istighfari domin za a tambaye shi. Wasalu lahu tasbita, ku roƙa masa tabbata, ku yi masa addu'a Allah tabbatar da shi. Kai kuma ka ce kana wasiya ka ai maka addu'a, wai kai? Saka irin wanda suke wannan in so samu ne ma ko jana'izar su karkace. In kuma ka je to kar kai musu addu'ar. Ko ana addu'ar an ce salati goma kai shiru kakkai. To ai ya tozarta addu'ar, a bashi ya ga abin da yi. Akwai abin da ya kai ya addu'a? In banda toshewar basira ga Alƙur'ani kullun cike yake da bayanin ma, kai ba muminin kirki ba ne in baka yi mamatan da suka wuce muminin addu'a. Allah da ya tashi raba ya rukunin ahlul imani gida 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 uku ya raba su. Na farko ya ce lil fuqara al muhajirin ladina ukhriju min diyarihim wa amwalihim zuwa ƙarshen aya. Su ne rukuni na biyu, wallazina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu zuwa ƙarshe. Su ne rukuni na biyu. Na uku ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. In ma baka samu shiga cikin wannan rukuni ba, baka da gida a imani, sai dai a musulunci, amma imani baka da gurbi. Wanda za su ce cewa suna addu'a ga wanda suka mutu, Allah ka musu gafara, ka yafe musu, ka ji kansu, in ji Allah. Wannan ita ce cikar sifar imani tare da kowane mumini. Sau da ka yin addu'a ga mamaci mas'ala ce babba jama'a. Addu'a ga mamaci mas'ala ce babba.
Shi gare shi da kai da za ka yi masa. Kuma mu rufe wannan. Duk masu cewa ma addu'a ba kyau ka rabu da su. Sa ido kai kallo. Za ka ga ba su yadda da aƙidar ba. Sai sadda gawa take ɗanya ake rigimar. Aka je aka rufe ta za a da a ta yi kuma. Da makokin da ake mi ake yi. Har su ɗin kuma da izalar da mu ɗin. Kuma duk wanda zai ce ma makoki ba kyau ka gani ƙarya yake yin ya mutu za ka ga an masa. Tunda dai an yi a Ɗorayi, an yi a Gadon Kai, an yi a ina ne ba za a yi makoki. Kuma duk wanda ya ji addu'a nan yake Allah ya kansa ana amin Allah. To wai ita addu'a dama iri iri ce, akwai mai kyau akwai mara kyau. Sadda kace Allah ya ji kan mutum aka ce amin, an yi addu'a ko ba yi ba? To nan Allah wani irin kincin biri ne wannan aje a buge da cin dila. Sadda kuma mutum sai da ya riga ya shiga jahannama ka zo kuma kana addu'a daga ba, a sadda ya mutu ya fi buƙatar addu'a, domin idan aka samu tazara ya afka cikin abin da ake gudu, addu'a ba ta da ma'ana, sai dai ta nema masa sauƙi. Amma farkon mutuwar mutum ka kafe ka ce ba kyau ba za a yi ba, laysa lil insani illa ma sa'a. Kuma zuwa jimawa bayan can an gama an wutacce ma ya tafi, an zo kuma ka share kuka zauna makoki, an zo ana Allah ya ji kansa kana amin, Allah ya gafarta masa amin, Allah ya haskaka kabarinsa kana amin. Me ya raba waccan da wannan? Tun farko a yi masa mana. Da haka duk wanda ya ce maka kar a yi mamaci addu'a, bi shi a hankali zaka bai yadda da abin ba. Da ya dawo zaman makoki addu'ar kuma ake. Kuma ya ce salati fatiha kwalaki da nasi ayatul kursi salatul fati a shafa. Amma fa can sadda ya mutu, a sadda ya fi buƙatar addu'a ba a yi mai ba. Ana fata an gane maganan nan. Sadaka ba ƙaramin cutar mamata ba ne wannan musibar da ta samu mutane. Mutum ya mutu ka ce ba za a yi masa addu'a ba, wallahi ka cuce shi. Ka cuce shi. Akwai abin da za a yi da ya wuce addu'an nan? Kuma ita addu'a nan waye san wacce Allah zai amsa? Na'am? Na ce waye san wacce Allah zai amsa? Sai ka kakkaraina la taqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an tufriga min dalwika fi ina'il mustasqi. Hadisi ne. Jama'a Allah ya sa mu dace. To mun rufe kun buɗe. To. A shi in yana da aƙidar yi ku rabu da su ku yi masa. Ai babu wani mutum da zai hukunta ruhin wani. Idan mamaci mai son addu'a ne, ɗansa ne ya ratse hanya, wani azancen banza ne, sai ya jira tasa ta zo ce kar ai mai. Ai kamar da ta faru ne kwanaki wani aminin mu ya rasu. Shi ya rasu kan yin ya rayu kan yin addu'a kuma yana son ai mai. Sai wani ƙaninsa shi kuma ya ratse hanya ya ce ba za a yi ba. Ni ko sai na ce a gaya masa ya makara. Saboda me? Shi dai Allah zai hukunta ɗan uwansa ne da aƙidar da ya mutu kai, ba da aƙidar sa shi wanda yake kai. To me ribar ka hana mai addu'a muddin da abin da ya mutu akai za a hukunta shi? Ya kamata kai da kanka ka bari ma. Ka nemo masu yin simai dan ko an yi ko ba a yi ba. Abin da ya mutu akai da shi Allah zai hukunta shi, ba abin da ba ruwan Allah da miƙanin sa yake. An fahimci wannan? Saboda haka duk wanda aka san mai san addu'a ne ya mutu, dan ɗansa ya ce kar a yi zancen banza ne, a ƙyale shi a yi wa uban addu'a. Shi dai a jira ta sarar da ta zo a ƙima, in alheri ne zai gani, in sharri ne zai gani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Kawo mana ziyara daga Zaria.
Tawaffana muslimina alqina bisani wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ya sunan bakon mu na Zaria? Malam Salmanu Al-Farisi. Barakallahu fina wa fika. Malam Abdullahi shi zai mana addu'a. Ga bako muna da shi. A sa shi addu'a yadda ya zo mana lafiya, Allah ya maida shi lafiya. Shi ma malam gashi kwanaki ake gaya min bana gari, matarsa Allah ya mata rasuwa. Sai a sa ta addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta. Bismillah malam Abdullahi. A zauna ya addu'a. Amin.
أزواجنا وذريتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Allah ka ƙara annabi wasila da farila fi jannati. Sahabatu rasul Allah ƙara musu yadda, auliya Allah ƙara ɗauka da karama.
Allah wannan bawan Allah da ya zai mu, Allah ka mai da shi gida lafiya. Wannan baiwa Allah ta rasu, Allah ya gafarta mata. Dukkan mamatan mu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka kiyaye imanin, Allah ka kiyaye arzikin mu, Allah ka kiyaye lafiyar mu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Ƴaƴan mu Allah ka musu albarka, Allah ka kubance mu da mu da su dan arzikin Rasulullahi. Allahumma rahmataka ummana wa kafina sharri ma hammana wa alal imani kamilan wal kitabi wa sunnati tawaffana wa anta radu anna. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ومشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولا كافة مسلمين جميعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah ya ji kanta, ya mata rahama, ya mata gafara, ya haskaka kabarinta, ya shi kuma mai gidan nata Allah ya jibinci abin da ta bari, ƙara masa haƙurin rashi saboda girman ma'aiki. Duka mamatanmu Allah ya musu gafara, Allah ya musu rahama. Mu kuma Allah ta'ala ya kyauta namu zuwan, Allah ya ba mu jinkiri mai amfani, ya ba mu ikon kyakkyawan guzuri na tadda waɗanda suka riga mu saboda girman ma'aiki. Allah buƙatunmu na alkhairi Allah ka biya duka. Allah misir li Fatiha. Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. To an
Allah. Wato jama'a, magana ta gaskiya, wannan babban matsayi da Allah ya bamu, gama ya bamu za mu ce namu ne baki ɗaya. Saboda haka na zo alaga na zo akan minna
ci gaba da
minna akan wannan al'amari da Allah ya bamu, Allah ya taya shi riko, Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jagora, Allah ya ji kan Aminu Jesi, Allah ya kyautata bayan baki ɗaya dan Allah ɗin Rasulullahi, Allah ya kyautata bayan baki ɗaya, Allah ka rufa mana asiri duniya da kiyama, Allah ya sa mu zama da Allah lafiya, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara sauƙi, yaran Allah musu albarka, Allah ya kyautata bayan malam Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. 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 Amin.
Ba wani abu za mu iya cewa wallahi tallahi malam, sai dai Ubangiji shi ne ya san al'amarin da muke akan wani lamarin Allah. Wallahi malam ya wallahi tallahi malam, Allah ya ƙara sutura malam, Allah ya ƙara ɗaukaka da abakan manzo Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka malam.
To gashi jama'a ku tsaya, akwai malamai da Allah ya kawo. Kun ga malam Basiru wanda ake laƙabi mai tumaki, babban malamin Ƙur'ani ne da dala'ilu a wannan unguwa tamu, babu mai yin dala'ilu irin malam Basiru. Ko dai Ƙur'ani ko dala'ilu, in ka ga malam Basiru a ƙofar gidansa, to ko yana Ƙur'ani ko yana dala'ilu. To zaka zai mana addu'a da bakinsa na salati. Wannan buƙatu namu sa addu'a. Ga kuma sahibul kutubi Malam Ibrahim, wanda shi kuma shekara 40 bayan nan duk inda ka ga wani littafi a hannunmu ta gunsa muke samu. Malam Ibrahim Khadimul Kutubi, shi ma Allah ya kawo shi. Ga kuma Malam wane ne? To ga mutanen Gwammaja, Malam Abdullahi yanzu dama abin da yake faɗa da yawun duka yayi ta hani'a, magana yake ta daktora da aka samu, da kuma uwa uba babban arzikin da aka samu na Alƙur'ani, rubutun sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi ta hani'ar wannan abu. To dama ga babban kuma alaramman Qur'ani zai ciki mana da addu'a, sai kuma a sarraha. Allah ta'ala ya amsa mana. Bismillah.
Salati 10 ga manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina. Fatiha salatul Fati.
Allah ka ba ƙasarmu zama lafiya. Allah ka ƙara wa Kano arziki. Allah ka ƙara Kano arziki. Ko da yake duk abin da za mu faɗa tahsilil hasili ne, manzon Allah ya riga ya gama komai. Manzon Allah ya riga ya gama komai, saboda ita kanta Kano, turɓayar ƙasarta Ubangiji sai cuɗanya ta da abu guda uku. Ƙaunar manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
imani, dukiya.
Wai, jama'a kun ji ba?
Ita kanta ƙasar da haka Ubangiji cuɗanya ta, da haka Ubangiji cuɗanya ta. To, in takaita dai bayani, su waɗannan da suke yin magana a kan wannan ƙira'a tamu da muke yi, ka rabu da su, da ranar da za su ji kunya. Akwai ranar da Alƙur'ani zai zo gaban Allah ina karanta kansa da kansa, duk duniya ba za ka ga Balarabe mai kyansa ba, da Warshiya.
Allah.
Lokacin da aka raka manzon Allah ya shiga gidan rahama, su Tanimu Dari ita za su ta yi. Ita wannan ƙira'a an same ta ne halshen manzon Allah ne. To miƙiyansa ne sai suka ɗauko kishiya suka ɗora, suke ba masu rabon duniya ɗan wani camani ƙanƙane suke haukansu a kai. Kuma ku muridai, duk mutumin da za ku ji yana karanta Alƙur'ani ba sura, to ku rabu da shi. Ku rabu da shi, wallahi ku rabu da shi. Duk mutumin da zai karanta Alƙur'ani ba sura, ku rabu da shi. Saboda Ubangiji ya riga ya ce watan mad kalimatu rabbika sidiqan wa adala la mubaddila li kalimati. Wanda duk ice zai canza Alƙur'ani, kauce ka bashi guri, zai shiga kabari zai tadda halinsa. Ko me zai? Su kuma waɗanda ba sa son addu'a ai sun makara, tunda Alƙur'ani shi Ubangiji yana cewa walaula du'a'ukum faqad kazzabtum bi fa sawfa yakunu lizama, inji Ubangiji.
La ya abu bikum rabbi laula du'a'u.
Ba dan addu'ar ku da kuke yi ba, da ku da ba ruwan Allah da ku da turbaya duk ɗaya kuke, da ku da turbaya duk ɗaya kuke.
Da ba ruwan Allah da ake.
Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina cewa ina so jama'arsa kadan sun yi sallah ta kai minti 10, to kuma tsawon addu'a ya kai minti 20. To kuma ina waɗanda za su yi sallar su tashi ba su yi addu'a ba.
Inna lillahi wa inna
Fa'iza faragata fansab wa ila rabbika fargab, in ji Ubangiji.
sun saba.
In dai har ka ga baka buƙata a gurinsa, to shi kuma baya buƙata addu'arka. Kana tashi mala'iku za su ɗauka su jefe ka dai tafi matsiyaci. To Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu. Allah dan ƙudurarka, dan iradarka, Allah dan ƙaunarka da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Allah dan sirrin da kai tsakanin kai da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Garin nan namu Kano Allah ka ƙara masa albarka. Garin nan namu Kano Allah ka ƙara masa ƙaunar manzon Allah. Garin nan namu Kano Allah ka ƙara masa imani. Garin nan namu Kano Allah ka ƙara masa albarka. Duk wata fitina da ta faru a duniya in ta faɗo Kano Allah ka sanya ta tankar ka ɗauki tsakkuwa ka jefa a cikin maliya. Allah ka kashe ta, Allah ka kashe ta. Shi kuma malamin Allah ya bashi ladan wannan aiki da ike yi. Muridai, karatun nan da ake muku, kun ga na yau ɗin nan, in kun fahimce shi kun riƙe shi, wallahi duk malamin da yake Afirka za ku iya jayayya da shi. Wallahi, karatu ake gaya muku sufanci ƙashi da ƙashi, ƙashi da ƙashi, sufanci ne ƙashi da ƙashi, da kowa kwa iya jayayya, da kowa kwa iya jayayya. To, saboda haka Su yanzu waɗannan marasa kunya da ba ilimi suke da shi ba, masu karatun gaba-gaba ba za su kama littafi sarmadan su gama ba, ku rabu da su, ba wani abokin jayayya cikinsu, wanda duk kawo magana ka jefa masa kalma sai guri baka guri. Wanda duk wata tambaya ta kuskure ka kawo kalma ka gaya masa sai gudu baka guri. Iyaka dai mutuƙar tambaya Alƙur'ani, fiƙihu, hadisin manzon Allah. To kun ga risalar nan da kuke karatu ita ce fa uwar karatu. Shari'a a cikinta daban-daban daban guda 666, daban-daban daban-daban shari'a da take a cikin risala daban-daban daban-daban 666. Shi ne malami ahalari rariya matacin sallah, yaro baka nome ba ka shiga dawa, gona ƙofa ga hatsi ga kashi, yaro baka nome ba ka shiga dawa. Ka zauna ka yi karatun ahalari gurin malamin da isan shi tare da ramli, ka dawo gurin waɗanda suka san risala. An ka so ma kai zaman kanan ka gaba fiƙihu. Wace tambaya za a zo ma da ita baka ba da amsa ba? Ko akwai wata kalma da na ji malamin ya faɗe ta guda ɗaya, wace shi malami ahalari dinga fasa ta, dinga fasa ta, dinga fasa ta, dinga fasa ta. In kana so ka gani, je ka nemi Umdatul Bayani ga masu sayarwa.
Subhanallah. Malam, muna bin bashi. A nemo mana
Umdatul Bayani wanda ya nuna maka in har wani abu ya faru da janaba da kashi da fitsari ba za su hana kai taimama kai sallah ba. A sama kan bishiya abin da zai tsare kai kashe ka, ka gudu ka je ka hau sama akan reshe sai kai taimama kai sallah kai zaman ka. To saboda haka karatun ne malaman zamani da ba za su ci riba ba sun cuci kansu. Ba fa za su ci riba ba, ba dan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya ce la asalun wala nasarbun wala ra'ayin fi dini ba, sai a ce ai karatu ai ina da gado. Domin karatun hawa uku ne, kaga da na cikin ɗaki daban, da na tsakar gida daban, da na ƙofar gida daban. Kai da ka je kai karatun ƙofar gida, ka haɗa kanka da wannan aka tsare shi a cikin ɗaka aka gaya masa? Wai ka haɗa kanka da shi? To, salati 10 ga manzon Allah. Kirci da makaruru da sharri Allah ya tsare, Allah ya ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka, da sharri da makirci da makaruru Allah ya tsare. Allah ka tsare mana faƙaru da faƙatu, Allah ka tsare mana faƙaru da faƙatu, Allah ka tsare mana faƙaru da faƙatu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To ma saurare, an saurari rikodin kenan daga hukumar Line Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, wanda suka ɗauki nauyin wannan rikodin. Domin ƙarin bayani sai ka buga telefon 080 6908 7622 ko kuma 080 91 27 47 07. Kada dai a manta muna nan Alfindiki dab da masallacin Malam Sadi Alfindiki, idan ka baro asibitin yara na Marmara kan titin da zai kai kasuwar Kurmi. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.